Ga al'ummar wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Zurmi da ke jihar Zamfara. Rahotanni sun bayyana cewa ƙauyukan da 'yan ta'adda suka kafawa harajin suna kusa ne da garin Ƙaura Namoda zuwa Maroki da ke ƙaramar hukumar. Mazauna yankunan sun bayyana cewa suna cikin tashin hankali kan yadda za su haɗa kuɗin su biya harajin kafin cikar wa'adin da 'yan bindigar suka sa musu. Majiyarmu ta gano cewa wasu daga cikin al'ummar sun biya nasu harajin, a yayin da ragowar suke faɗi tashin haɗa nasu. Majiyar ta ce wannan tashin hankalin ya sa mazauna yankunan fara yin ƙananan ayyuka domin samu su biya buƙatar 'yan fashin dajin. Wani mazaunin garin Zurmi, Malam Yunusa Musa, ya bayyana cewa daga waɗannan makon ne harajin ya fara aiki a wannan yankunan da 'yan ta'addan suka sanya. A cewarsa, baya-bayan nan sojoji sun fatattaki wasu 'yan bindiga da suka kai wa wasu ƙauyuka da ke maƙwabtaka da su hari. Don haka ya jaddada kira da a ba da muhimmanci ga samar wa yankin tsaro domin kare rayuka da dukiyoyin al'umma da 'yan bindiga suke tatsa su.